Mutane su je su yi idi kuma su je su yi juma'a. Har in ya kasance ya zama dole dole ɗaya mutum zai iya halarta, to ya je juma'a, domin ita ce farilla.
Yanzu wanda ya fara maganar nan shine Dr. Ahmad Gumi, ɗaya daga cikin manyan malaman da muke da su ne a ƙasa Najeriya, a inda ake sa ran za a yi sallah ranar Juma'a nan jibi mai zuwa. To wasu na cewa idan aka je sallar Idi ba za a je sallar Juma'a ba. To shine muka yi tattaki muka sami shi Dr. Ahmad Gumi, a inda ya mana cikakken bayani yadda lamarin yake. Shin ana yi, ba a yi, za a haɗa biyu ne? To ku biyo mu ku ji yadda muka zanta da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To alhamdulillah, wannan shekara, wannan Ramadan, shekara 1447, ana ganin Idi zai zo ranar Juma'a. To abin da yake tabbatacce, ko da yake an ruwaito Ibn Majah da Abu Dawud hadith daga Abu Huraira, wani kuma sun ce daga Abdullahi bin Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan yin naku idi biyu sun haɗu, saboda haka wanda yake so ya wadatar da shi daga Juma'a. Amma mu masu haɗawa ne, masu wato Juma'a da idi. Wannan hadisin malaman hadisai ƙwararru sun ce muttarib, bai tabbata ba, bai inganta ba. Mutanen baya ne daga ƙarshe-ƙarshen baya-baya su ne suke ƙoƙarin inganta shi. Wannan hadisi ba sahihi ba ne. Saboda haka a mazhab Malik, mutanen Madina inda aka ce an yi wannan magana sun ce a'a, Juma'a farilla ce kuma lokacinta sai bayan zawali, sannan sallan idi kafin zawali ne ake yin ta a lokacin duha. Wannan kuma sunna mu'akkada ce. Saboda haka sunna mu'akkada ba ta kore farilla wadda yake farilla ce. Kuma ba a yi amfani da hadisi muttarib ko hadisi wanda bai inganta ba a kau da wani rukuni babba wanda aka sani na addini. Saboda haka abin da yake tabbatacce, mutane su je su yi idi kuma su je su yi juma'a. Har in ya kasance ya zama dole dole ɗaya mutum zai iya halarta, to ya je juma'a, domin ita ce farilla. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ibadanmu.
Haka magana ita ranar Idi din, a ɗan ƙara tunata kamar wani addu'o'i ne ko azkar mutum ya kamata yi da kuma abin da ake so a yi ranar sallah ɗin.
To ranar idi tun da safe in mutum ya tashi ya shirya, ya wanka, ya yanke kumba, ya saka turare, sa sababbin tufafi ko wankakku, duk ɗaya ne. Ya fitar da zakatul fitar ɗin shi kafin ya tafi wurin sallah. Wurin sallah kuma ana so in yana tafiya yana kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, lillahi alhamd. Duk lokacin da yanayin shi ya canja, ya yi kwana ko ya hau tudu ko ya gangara, yana faɗa haka a hankali a bayyane. Kuma ba a son a yinka yin shi tare kamar shata da 'yan aikin shata, a'a, kowa zai nashi daban-daban. Sannan kuma in an je wurin sallan musalla ba a yin nafila, wai tahiyatul masjid kawai za a yi, za a zauna ne in liman bai zo ba. In kuma liman ya zo, a walillahi alhamd. Sannan kuma dawowa ma haka, mutum ya canja hanya daga hanyar da ya tafi, kuma yana kabarbari har in ya so ya iso gida. Wayannan kabarbarin za su tsaya in ya iso gida. Amma a sallan idi na layya, to wannan ana yin na salloli 15, ana yin kabbara bayan kowace farilla.
To al'umma, da fatar an fa'idantu yadda Ashak Dr. Ahmad Gumi ya yi bayani akan wannan dambarwa da ake yawan yi a ce idan sallah Idi ta kama ranar Juma'a, wasu ce idan ka je sallar Idi ba za ka je sallar farilla ba, da kuma abubuwan da ya kamata a yi idan wato ranar Idi ta yi. Allah ya sa mu dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.